A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai komai mai kowa, sarkin adalci, sarkin da babu na sarki sai shi, alimul ghaib wa sharafa lil lima yurid, da ya kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, wato Sunna TV, leƙa gidan kowa. A wannan darasi namu da muke yi na tunatarwa a wannan wata mai girma, watan Ramadan. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkacin wannan wata, ya sadar da mu da alkhairan da yake cike, taimake mu wurin yin daidai, ya hana mu yin ba daidai ba. Allah subhanahu wataala ya wa mazajen mu, ya wa 'ya'yan mu, ya wa makota, 'yan da abokan arziki, ya mana albarka baki ɗaya. Yau za mu duba ne game da sallar tahajjud da ake zuwa. Sallar tahajjud dai ibada ne na sallah wanda ake yin sa a cikin dare a goman ƙarshe, wanda ake zuwa a makarantar masallatai a je a yi, ana yi a gidaddaji. To abin dubewa a nan shine yanzu mutane sun karkata akala zuwa wani abu daban, wanda ɗan adam dai ajizi ne, tara ne bai cika goma ba wanda ba a iyar masa. A ibadan ma sai an nemi wani abu daban da za a sanya wani abu daban da zai zo ya zame wa mutane abun kunya. Dan abin da ya sa na ambace shi abun kunya shine ‘ya'yanmu mata a kula da su, kar a bari suna zuwa masallaci su su kaɗai, a ce wannan ƙawa ko wancan ƙawa a je tukuna sai an ɗauki wannan, an ɗauki wannan kafin a tashi a je masallaci. So tarin yawa sai a samu ‘ya'yan idan sun je masallaci, wasu ba sallah suke yi ba. Idan suka tafi za su je su yi appointment, tana zuwa masallaci dama ga wannan waya na zamani wanda komai yana nan, yana haɗa alkhairi ya haɗa sharri. Za a ɗauki wayan nan sai a kira, sai ka ga mutum ya zo ya ɗauki 'yar mutane da daddare ya kai ta, tana targeting ƙarfe nawa za a tashi, sai a ga an dawo da ita a wannan lokacin, a ɗauke ta kuma a mai da ita gida. Sannan gobe kuma ta sake fitowa. Haka suna amfani da wannan dama. Sa'annan abin da ya biyo baya shine su ma mazan sai a ga magidanci da mutuncinsa da kimarsa ya fita da sunan zai tafi masallaci, sannan kuma sai ya canza akalarsa zuwa wani abu daban. Abin da ya biyo baya da ya kamata mu duba shine kar mu riƙa barin gida ga baki ɗaya mu kama hanya mu tafi masallaci mun tafi tahajjud, saboda akwai masu ido huɗu da daddare. Masu huɗu da daddare su ne barayi. Barayin da za su zo sai ka bar dan abin da ka bari a gida, su zo su kwashe, su zo su tafi da shi. Gida babu kowa. Ya kamata a raba, a san wasu suna gida, wasu kuma su yi tahajjud ɗinsu a gida, wasu kuma su tafi masallaci su je su yi. Ba don komai ba, Allah ne subhanahu wata'ala yake tsaro. Amma dai kar mu sake a gidan da za a gane dukkan an fita, duk an tafi masallaci, an tafi masallaci, gobe su kuma aikin su kenan zagawa da daddare, zagawa da daddare. Ba na manta shekaran da ya gabata ana sallan tahajjud a cikin masallaci, wasu barayi suka zo har da bindiga, wani da ya jan wuya a cikin su, shi ma sai da ya harba wasu barayi guda biyu ya kashe su a wannan masallacin. Allah ya sassa musu da alkhairi, domin yana suna zuwa tahajjud din ma bai bar bindiga ba, saboda mai aiki ne na force, mai aiki ne na kaki. So bai bar bindiga ba, ba zai ko zo haka tsigau ba ya zo masallaci, saboda mutane daban-daban ne. Ya zo da shi kenan kawai sai aka suka zo masallaci, cikin ikon Allah suka fara harbe-harbe. Allah ya taimake shi, shi ma ya harbi guda biyu a cikin wayannan da suka zo. Kun ga wannan yayi amfani. Sannan akwai wanda suke fita kuma da daddare, a ce wai ƴaƴanmu nan masu fita wasu sun zo shara. Wannan shara na masifa, Allah ya muku albarka, shirye ku, ya gane da ku wannan masifa. Mu sani cewa ana buƙatan ku a al'umma, ku ne matasa, ku ne matasa. Idan da za ku daure, ku cije, ku fuskanci Ubangiji, wannan halayen da kuke yi, ku roƙi Allah subhanahu wataala, in akwai abin da kuke yi ba daidai ba, Allah ya yafe muku, ya ganar da ku, za a samu albarka a ciki ƙwarai da gaske. Amma bai dace ba a riƙa irin wannan. Abin da biyo baya shine wa'annan yan agaji da suke masallaci, su kuma cikin ikon Allah akwai masallaci da dama in an sa yan agaji su suna kafa ido, ba wani mota da zai zo musu ya zo ya tsaya, ya zo musu, ya zo ya ɗauki wannan ya tafi. Suna gagarumin sa ido, suna zagaye masallaci, suna kuma lura. To mu sani cewa 'ya'yan nan da aka ba mu, iyalan da aka ba mu, amana ne, amana ne. Kar mutum ya zama yana sakewa kara zube, yana kama hanya kawai yana abin da zai ke yi, sa'annan 'ya'ya kuma su zo suna abin da suka ga dama. Amma ya kamata mu mai da hankali cewa masallaci wurin ibada ne, masallaci ba wurin wasa ba ne, masallaci wurin bautan Ubangiji ne. Muna fada aiki da yawa a gaban mu. Yaushe za mu zauna a cewa mutum ya je bautan Ubangiji ba? Ka je kawai ka ce eh, Allah ga naka, watan abin aka duk abin da za a yi maka kenan. Mutum ya tashi da watan Ramadana, ki fita daga watan daga ciki da mutuncin ki da kimar ki, wani ƙato ya ɗauke ki tafi ya yi lalata da ke. Ina mutuncin naki yake? Ina kimar naki yake? Wanda gobe idan ya lalata ki, in an ce ya aure ki, ba zai aure ki ba. Duk yanda kika yi aure ki, ba zai aure ki ba. Ya mai da ke lalatacce, ya mai da ke mara mutunci, ya mai da ke mara kima. Ai su ma ba wai ba su da wayo ba ne, suna da wayo a cikin su. Idan kika bata kanki, macen da aka ce tana da jan, tana da aji, tana da gyara rayuwanta, in dai har kina da jan aji, to tabbas.
Kin tsara kanki ne, shi da Allah wannan yarinyar bata da kirki, bata da kaza. Ki tara wannan mutunci, ki tara mutuncin ki, ki tara mutuncin iyayenki, ki tara mutuncin ƴaƴan da zaki haifa da kuma addinin ki. Allah ya mana albarka, ya zuriya albarka baki ɗaya, ya sada mu da alkhairin da yake cikin wannan wata na Ramadan. Da wannan nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.